الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Safar, shekara ta 1430 da 40, shekara ta hijiriya kenan, wanda shine ya dace da 17 ga watan September, Oktoba kai, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na wannan littafi mai albarka na Hisnul Muslim, wanda idan yan uwa za su iya tunawa, muna kan addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi sallama ya karantar da musulmi a lokacin da ya gama tahiya kafin ya sallama, addu'o'in da ake karantawa bayan an yi tahiya. Mun yi karatun tahiya mun gama. To, addu'o'in su ne kamar haka. Mun karanta Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Sannan mun karanta Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, Allahumma inni a'udhu bika min al ma'sami wal maghram. Mun karanta addu'ar da Sayyidina Abubakar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wace addu'a ya kamata na rinka yi bayan tahiya. Annabi ya koya masa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Yau za mu tashi addu'a ta 58, ita ce Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru, la ilaha illa anta. Sahabin da ya ruwaito wannan riwaya daga Annabi shine Ali bin Abi Talib, Allah ya yarda da shi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya rinka karanta wannan addu'ar bayan ya gama tahiya. Allahumma ighfir li ma qaddamtu, ya Allah ka gafarta mun abin da na gabatar na laifi, duk zunubi, duk laifin da na gabatar a rayuwata, Allah ka gafarta mun. Wa ma akhartu, ya Allah ka gafarta mun abin da na jinkirta ko abin da ya saura. Za ka iya cewa ma qaddamtu, abin da na yi gaba da shi, wa ma akhartu, ko abin da na jinkirta, wanda kai gaba da shi kai laifi wajen gabatar da shi ɗin, ko kuma abin da bai kamata ka jinkirtar ba ka jinkirtar da shi, ko kuma abin da na gabatar na laifi da abin da na jinkirtar. Ma qaddamtu min adh-dhunubi kenan, wa ma akhartu min at-ta'ati kenan. Abin da na yi na laifi, abin da na jinkirta, ya kamata na yi abu ban yi ba saboda sakaci da kasala irin ta ɗan adam, ya Allah ka yafe mu. Wa ma asraftu, oh, afwan, wa ma asrartu kai, da abin da na sirranta Laifin da na yi shi a ɓoye ba wanda ya gani sai kai, ya Allah ka yafe mun. Wa ma asraftu, da abin da na yawaita yi na zunubai, shine asraftu, wuce gona da iri wajen aikata laifi da zunubi. Wa ma aksartu kenan min adh-dhunubi wal khataaya wal awzari wal awsam wal asam kai afwan. Wa ma a'lantu, da abin da na gabatar, ai da na bayyana, daga i'lan ne, a'lana yu'linu i'lanan, abin da na bayyana. Wancan na yi a ɓoye, ina ganin ba wanda yake gani na, ashe kana kallo na ya Allah. Da zanubin da na yi shi a bayyane kowa yana kallo, duka ka yafe mun. Da wanda na yawaita na wuce gona da iri shine asraftu. Wa ma anta a'lamu bihi minni, da zanubin da kai kafi ni sanin na aikata shi. Anta a'lamu bihi minni, kai kafi ni sanin na aikata shi. Akwai zanubin da za ka yi shi ba kama san ka yi ba. Akwai laifin da mutum zai zo ya ta aikatawa bai san ya aikata ba. To dole sai ka nemi Allah ya yafe maka shi, don kada ka je a tsayar da kai ranar tashi alƙiyama a tambaye ka, ka ce kai baka san ka aikata wannan zunubin ba. Antal muqaddimu wa antal mu'akhiru. Antal muqaddimu wa antal mu'akhiru, kai ne kake ajiye abubuwa inda ya dace ka ajiye su. Shine ma'anar antal muqaddimu wa antal mu'akhir. Kai ne kake ajiye al'amura inda suka dace, ma'ana tanzilul ashiya manazilaha, wannan ka gabatar da shi, wannan ka jinkintar da shi. Tabaraka wa ta'ala. So wannan kullun annabi idan ya ida da sallah yana karanta wannan. Ya kaga wannan addu'ar yadda take ɗauke da ma'anoni masu tarin yawa. Addu'a ta 59, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wanda ya ruwaito wannan hadisin shine Mu'adhu dan Jabal, shine sahabin. Yace annabi ya koya masa yin wannan addu'a cewa ya Allah ka taimake ni a yawan ambatonka, a'inni ala dhikrika, Allah ka taimaka min akan yawan, wato akan ambatonka. Ka san shi kansa ka ambaci ubangijin ma sai Allah ya datar da kai. Za a iya barin ka ma ko istighfari ba za ka iya yi ba, ko salatin annabi sai ka ƙare lokacinka ba za ka iya buɗe baki ka yi wa annabi salatin ba. Duk mutanen kirki suna salati, suna zikiri, suna tuba, amma kai ba ka yi. Wataƙila sai a jarrabe ka da duba waya. Wayarka kullum tana hannunka, kullum ka shiga can ka duba nan, ka shiga nan ka duba nan, amma ba ka iya zama ka yi minti 2, 3, 4, 5, 6 kana salatin annabi. To shi kansa ambatan Allah sai ka nemi Allah ya taimake ka ma ka rinƙa yi. Kamar ka ce Allah ya taimake ni in rinƙa tashi da daddare ina sallah. Na'am. Allah ya taimake ni in rinƙa tashi sallah asubahi. Na'am. Allah ya taimake ni in rinƙa karatun Alƙur'ani. Na'am. Duk waɗannan abubuwan da na gaya maka akwai waɗanda Allah ya haramta musu wannan abu. Wani sai shekara bai je sallah asuba ba, shekara cir musulmi bai tashi ba. In kaga ya tashi albarkacin Ramadan, tunda nan kan da inda ba shaidani ba dai ko ba komai dai, a kaga ana dan cika masallaci a watan Ramadan. To jama'a mu rinka roƙon Allah ya taimake mu akan yin ambato. Kuma da zikirin nan ne ake samun kwanciyar hankali. Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah zakata suke samun natsuwa. In mutum yana so ya samu peace of mind, kwanciyar hankali, Nutsuwa, to ya rinka yawan salati, ya rinka yawan karatun Qur'ani, ya rinka yawan istighfari. Ko tafiya yake, astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda wallahi kana buƙatar kai istighfari, saboda ba za ka iya irga iya yawan zunubin da kake aikatawa ba kullum. So wallahi ba asara ba ce tsakanin gida da masallaci da zaka zo kana istighfari, tsakanin gida da ofishinka kana istighfari, tsakanin gida da kasuwarka kana istighfari. Ba asara ba ne wallahi, saboda ba za ka iya lissafa zunubin da kake ɗauka ba. Wa shukrika, Allah ka taimake ni akan yawan gode maka. Godiya Allah, annabi yana cewa shi ita godiya tana da wata ɗabi'a, wato mutane ma ana so ka rinka gode musu, ba wai Allah ba. Shi yasa ya zo a hadisi, man la yashkurin nasa la yashkurillah. Wanda duk mutane suke masa abin mutunci baya iya buɗe baki ya ce na gode, to ba zai gode wa Allah ba ma. Kuma ka nutsu, ka sa ido ka gani, akwai mutanen da duk abin da za ka yi mai na mutunci ba zai iya buɗe baki ya ce na gode, Allah saka da alheri ba. Na'am, ba dan kayi ne dan ya gode maka ba, kuma godiyarsa ba wai za ta ƙara maka wani abu ba, amma mutunci ya tabbatar da mai mutunci in an yi masa abin kirki yana buɗe baki ya gode. Matarka ce, ‘ya'yanka ne, ƙannanka ne, abokananka ne, duk wanda aka yi masa wani abu na kyautatawa, shari'a tana bin sa bashin ya ce jazakallahu khairan. Amma ka yi wa mutum abu sai shiru, yana kallon ka kana kallon sa, yadda ka san wato bashi yake bin ka. To ko bashi kake bin mutum ya zo ya biya ka, ai ka ce na gode malam, tunda da bai biya ka ba dai a wannan lokacin da bayan da za ka yi da shi ai. Bashi, annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya karɓi bashi ya zo biyan mutum, bayan ya yi godiya, in ya biya ka, kamar ya karɓi naira 20,000 a wajenka, in ya biya ka ga 20,000 ɗinka ya gode, sannan kuma sai ya ƙaro maka wata 5,000 ko 3,000 ya ce ga wannan kuma kyautatawa ce, ba riba ba ne. Ka bani ne na ji daɗi, na ce ni ma bari in faranta maka. Amma mutanenmu da yawa, ko saboda rashin zuwa makaranta, ko kuma jahilci, ko kuma butulci, sai ga mutum bai iya yin godiya akan amma mutunci in amma ba. Kuma yan uwana, wannan muna koya wa yara ne tun a gida. Tun a gida yaro in an bashi wani abu a koya masa, ka ce ka yi godiya. Dan yanzu za ga yara ƙanana, wani zai zo abokinka ne, dan uwanka ne, ya zo ya raba musu kuɗi naira ɗari ɗari, yaro sai ya karɓi kuɗi ya soke, yana zaune, kai uban kana kallon sa, baka koya mai tarbiyya, ka ce ku je ku ce mun gode, Allah saka da alheri. Kaga ka koya musu cewa in an musu abun mutunci su rinka godiya. To daga gida ake koya. Wani haka yake, ubansa ma zai bashi abu kyamas, yana ganin kamar daman uban yadda ka san wani katako ne Allah ya ajiye masa shi kawai ya ta sarrafa shi yadda ya ga dama, ya yi masa mutunci ba zai iya buɗe baki ya ce ya gode ba. Da yawa yanzu daga cikin yaya gani suke yi wani abu ne wajibi kawai ubansu dole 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 sai musu kawai. Wanda kuma akwai abin da ba dole ba, akwai ihsani, akwai ihsani, akwai ihsani. Yanzu duk yaron da ya balaga, duk yaron da girma ya zo masa ya balaga, kyautatawa ne ubansa ya ɗauki nauyinsa, babi ne na kyautatawa. Wajibcin kulawa da ƙananan yara ya fi nauyi akan uban, ba wai akan balagagge ba. Duk wanda ya zama babba ne ya girma, to baban kan ya ga dama ne ya kyautata maka. So abin da zai maka na kyautatawa ne, saboda ai kai ma ka kai munzalinka, za ka iya fita ka nema, amma ya ɗauki nauyinka kai ka makaranta tun kana nasiri, ana ɗaukan ka, ana riƙe ka, ana kai kana kuka, ka gama ka shiga firamare ya ci gaba da kulawa da kai, ka gama ka shiga sakandare ya ci gaba da kulawa da kai, ka shiga jami'a ya ci gaba da ɗaukan nauyin rayuwarka. Amma duk da haka bai da nauyi, bai da mutunci, ko bai da kima, kana ganin ma abin da ya maka ma dole ne su ya maka. Wani ma ya ƙoƙarin kashe uban ma saboda bai bashi wani abin duniya ba. A nan na taɓa gaya muku, wani sani ko anan ne ko wani karatu ne, wani bawan Allah ne da cijo, mai hali ne, mai kuɗi.
Allah ya jarabe shi da ciwo, cuta. Cutar tana cin kuɗi ƙwarai da gaske. Kai shi can asibitin a ci 100,000 kaza, a tsallaka a kai shi Indiya ya ci miliyan kaza, an je Saudi, Germany ya ci miliyan kaza, an je ina ne, duk asibitocin ana ta zagayawa. Wallahi wani yaro cin yayansa ya ce wai tsohon nan sai ya gama cinye kuɗin nan ne zai mutu, ba zai bar mana wani abu ba. Cikin 'ya'yansa ce tsohon nan yanzu sai ya gama cinye mana kuɗin nan zai mutu. Ka duba fa, kuɗin na uban ne, shi uban shi ya nemi kuɗin, amma yaron yana sa ido, bai damu da lafiyan uban ba, wai sai ya cinye musu kuɗin zai mutu. Da ya mutu ya ce ya cuce su, duk ya cinye kuɗin gadon gaba ɗaya. Allah ya sauwaƙe. Wa husni ibadatik, ya Ubangiji ka azurta mu da kyautata bauta maka, ko bauta mai kyau, ka sa mu yi maka bauta kyakkyawa, ko da kyautatawa wajen bautata maka. Anan in kun lura da hadisin Allahumma a'inni ala dhikrika, da aka ce ka nemi taimakon Allah akan waɗannan abubuwan, sai aka fara gabatar da zikiri. Allah ka taimake ni akan ambatonka, wa shukrika, sai kuma aka kawo godiya. Me hikimar da ta sa aka gabatar da zikiri akan shukur? Malamai suka ce li'anna al'abda idza lam yakun zakiran, duk bawan da bai zamanto mai yawan ambaton Allah ba, to lam yakun shakiran, bai zai taɓa zamantowa mai godewa Allah ba. Shine sirrin mai yawan zikiri, mai yawan salati, mai yawan karatun Qur'ani, mai yawan tuba. To wannan shine ka fada cikin wani kunci, Allah ya ɗora maka nauyi, ga iyayenka, ga 'ya'yanka, ga 'yan uwanka suna cikin talauci da rashi, kuma kai ne babba, kuma ba za ka iya taimaka musu ba. Babu raunin da ya wuce wannan, ga ka da girma amma ba ka iya taimakon kowa, kai kanka taimakon ka kenan, ga kuma tarin mabukata. Yanzu sai ga mutum ya kama bara, fitnatud duniya, ko Allah ya jarabe ka da rashin lissafi a rayuwa. Ka san ita rayuwa calculation ne ai. Duk mai hankali yana yin calculating ɗin rayuwarsa ne. Yanzu ina da shekara kaza, idan na ƙara shekara kaza ya kamata a ce na yi kaza, na yi karatu, na gama, na kama aiki, ko na yi kaza, ko na mallaki kaza, ko na yi kaza. Saboda abin da zai standardizing ɗin rayuwarka, ka rayu normal rayuwa da mutane suke rayuwa. A'a, ina da mahaifiyata tana buƙatar taimako na. A'a, ina da mahaifina ya yi ritaya a lokacin, to wa zai taimake shi? Ni zan taimake shi. A'a, lokacin na yi iyali, na tara 'ya'ya watakila, to me zan yi, ya zan yi in riƙe kaina? A'a, dole sai ka yi wannan lissafin. Da shekaru kuma ake lissafin, ana counting ne da shekaru. In yanzu kana yaro ƙarami ne, a ciyar da kai, a shayar da kai, to in ka ɗan ƙara 'yan shekara kaza fa, wa zai maka wannan? Waye zai maka? Kuma akwai abin da a shekaru ne ake yin sa, idan ka bari shekarun ya wuce maka baka yi ba, to za ka faɗa cikin fitinatul duniya, fitinar duniya. Wannan fitinar duniyan sau da yawa takan zo ta kama mutum ta sariyar masa da lahirarsa. Wallahi idan bala'in duniya ya maka yawa, wallahi sai a hana kai bautar Allah ma ba za ka waiwaice ta ba. To shi yasa annabi ya ce ku rinka roƙon Allah ya muku siti a rayuwarku, ya raba ku fitinar duniya. Allah ya zo ya jefa ka cikin wata musiba, a je a yi wani abu a zo a kama ka. Kwanan nan wani dan uwa na gan shi a masallaci, mun idar da sallar juma'a, ya zo sai na ce kai kana ina? Ya canja kama, yaro matashi ya zama dattijo, ya tsufa. Sai ce mu malam wallahi yau shekara ta 4, shekaran jiya na fito daga kurkuku. Ya ce shekara 4 suka ɗaure ni malam. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi malam zuwa aka yi wani abu na rashin kyautawa a unguwarmu, aka zo aka kwashe haddanmu, ban san hawa ban sauka ba. Wasu ne suka je suka yi ta'addanci a wani gida, suka je suka yi refin wata yarinya, aka je aka yi abin nan da aka zo sai aka ana neman suwa suka yi.
Shi kuma wallahi malam mutum ne kullum yana sahun gaba a masallacin Juma'a, na san shi. Yace wallahi malam da aka zo tattara malam, aka tattara, aka tattara, kuma ga waɗanda suka yi laifin, amma duk aka haɗa mu shekara 4 a kurkuku. Ya yi baƙi, ya fita daga hayyacinsa malam, ya gigice. Na ce kuma kai baka faɗa ba, baka sanar ba. Ya ce to malam, ta yaya zan iya maka ma magana? Duk ƴan uwana sun yi iya abin da za su yi, jiya na fito. Kaga fitinatin duniya, baka san hawa ba, baka san sauka ba, an zo an yi wani abu na rashin kyauta, wucewa kawai ka zo yi a hada da kai. Ko wasu sun yi ta'addanci sun kashe wani, tsautsayi ya sa ko gurin zaman ku ne ko wani abu, a zo a tafi da kai a halaka ka. Nawa aka kashe? Har kisa ake yi wallahi azimu, kisa, kisa ake, kisa. Nan wani yazo yake ba mu labari, waya kawai ya je siya, waya, tsohuwar waya ya je siya, waya, tsohuwar waya ya je siya. Duk ina son baku misalin fitinatul duniya. Ashe wai wayar an yi kidnapping da ita. Wai ashe in an yi amfani da waya, in dai an kira waya, to su masu harkar networking ɗin abubuwa suna iya ganewa ko an cire SIM card ɗin, in wani ya daɗa ɗora SIM card ɗinsa a kai, to za a yi detecting a gano inda kake. Ka duba musiba malam. Wasu sun je sun kakkashe mutane, sun karɓi miliyoyin kuɗi, ya je ya kai wayar kasuwa ya sayar. Wannan karatun kuma Allah ya jiyar da shi ga masu sayan tsohuwar waya da masu sai da waya, sai an yi ataka tsantsan. Kawai ya je ya danna wayarsa yana amfani da ita, kurin aka zo ɓaran suka kama shi, put, shikenan. Yaya aka yi? Wani bayani zai su gamsu? Ana iya ganewa ne wani ba kidnapper ba ne ba a ido, a fuska? Harka ce ta neman kuɗi, ai kowa yana son kuɗi. Wani mota yake sayarwa, mota yake sayarwa, suka je, ka duba sharri fa, duka wannan fitinatu duniya ne. Kaga wannan abu me zai kubutar da kai in ba addu'a ba? Kana da wani wayo da dabara da za ku kubutar da kanka in ba roƙon Allah ba? Mota yake sayarwa, su yan kidnappers ɗin suka yi lissafin kuɗi, aka bugo waya aka ce za a bada account number a tura kuɗin kidnapping ɗin. Sai suka je suka yi cinikin mota ta miliyoyi. Ɗan uwa nan yake ba mu labari, kidnappers ne. Ka duba hikima da dabara na zamani. Yaushe za ka iya tunanin wannan wani zai zo iya duping ɗinka ya yaudare ka? Suka yi cinikin mota, wannan motar miliyan kaza, miliyan 7, miliyan 6, miliyan 3, mun siya, to da Allah za mu tafi, za mu turo maka da kuɗi, a turo mana account number. Ka duba yadda suka yi a daidai lokacin da za a tura musu wannan kuɗin, abin da suka yi kenan don su ɓadda sau. Kawai sai suka bayar da account number ɗin wannan mai sai da motar. Suka buga waya suka ce ga wannan kuɗin, ku turo miliyan 3 ko miliyan 4 ne ko miliyan kaza, ka fahimta, na wannan kidnapping ɗin, ku tura wancan account ɗin. Mutumin ka mai sai da mota ɓirin dare ya ga account, ya ga transaction na miliyan 5 ko miliyan kaza a cikin account ɗinsa. Ya ce to ciniki ya nuna kenan. Sai suka masa waya suka ce kai haƙuri, za mu kawo maka cikatan kuɗin. Kaga alert? Sai ya ce ya ga alert. Ashe shirya masa aka yi. Sai washe gari suka dawo suka ce wallahi sun nemi kuɗin nan, sun yi, sun yi, sun nemi kuɗin nan sun rasa, motar nan ba za su yi ba sai dai nan gaba, amma abin da za a yi, tun da dai an riga an yi ciniki, ba za su bar shi haka ba. Ya ba su sauran kuɗin su, ya ɗauki ₦500,000. A'a, da wahala haka, a karɓi kawai alhaji, ba komai, kyautatawa ce. Yana murna, bai sai da mota ba, bai komai ba, an ba shi 500,000. Ya ɗauki kuɗi ya yi transfer, ya dawo musu da kuɗi su account ɗinsu su da suke so. Suka bar mai 500,000 a account ɗinsa. Yana murna zai je cefane a gida. Sun ɗaga sun tafi. Tiryam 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 tiryam, security ana bibiya, ana bibiya, sai ga account ɗin da aka tura kuɗin kidnapping ɗin nan. Aka zo aka cafke shi, yana gurin sana'arsa aka kama shi. Yaya za a yi? Ba wani labari, wani karatu da zaka musu gane.
Wallahi tallahi mota muka zo muka ci ina waɗanda suka tura kuɗi sun ce ga account number, ga lambar ka, banki ya nuna kai aka ba kuɗi. Ba za mu gane wannan karatun ba. Kuma ga shi ma ka daɗa cire kuɗin ka tura, ashe 500,000 ɗin nan rabanka ne, ka son ka ne da aka yi za a yi kidnapping, aka ce rabanka 500,000 ne, ka ba da account number ɗinka, suka tafi da shi. Yanzu wannan ka tona yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da iyali, akwai ƙannansa, akwai yayyensa mata, akwai biyan kuɗin makaranta, akwai iyali, akwai menene. An ɗauke shi an tafi da shi, komai ya tsaya cat, ga kuma ɓata suna. Malam, za a daɗe ana bayani, mutane tukunna tukunna fa kafin su fahimta. Za a ce ta ashe yanzu wane motocin da yake tarawa ashe kidnapper ne, ga zamani ya ɓaci, al'amari ya lalace, baban su wane ma wallahi an kama shi, gashi nan an zo an tafi da shi, sunanka ya ɓaci. To yanzu dan uwana, in tambaye ka, kai mai sauraro, idan ba irin wannan addu'o'i da Annabi ya ce ka rinka yi ba, me zai kuɓutar da kai? Babu. To shine amfanin bin sunna akar makalla. In an ce Annabi ya ce a rinka yin wani abu, ka daure ka rinka yi, wallahi tasirinsa ba za ka iya saninsa ba. Allah zai baka wani kulawa ta musamman saboda kana askar. Ya labarin wannan mutumin, ya za a yi? Sai abin da Allah ya yi. Wataƙila a kashe shi, wataƙila a sake shi, wataƙila ya wahala, wataƙila sai bayan shekaru, wataƙila malam fitintunu ga sunan da yawa. So kada mu yi sakaci da roƙon Allah. Annabi ya ce ku nemi Allah ya raba ku da fitinatud duniya. Akwai fitinar dujal, ita ma tana cikin fitinar duniya. Manzo Allah yake cewa tunda Allah ya halicci ƙasa bai taɓa shuka wata fitina da ta fi fitinar dujal ba. Sannan Annabi ya ce ku nemi Allah ya raba ku da azabil qabr, wa a'udhu bika min azabil qabr. Ya Allah, ka raba da azaba ta kabari. Na yi muku bayani akan azabar kabari cikin karatukan da suka gabata. Lalle akwai azaba a kabari, kamar yadda lalle akwai ni'ima a kabari. Wannan rami na kabari da kake ji, duk wanda ya shiga cikinsa ɗayan biyu ne, ko dai ya ji daɗi ko ya wahala, ko jin daɗi ko wahala. Kaga dai da kabari yake, ka tuna mutum nawa ka binne, waɗanda suka fi ka gata, mutum nawa ka binne. Ka tuna mahaifinka kana son shi, ka ɗauke shi ka sa shi a ramin nan. Ka tuna mahaifiyarka kana son ta, ka ɗauke ta ka jefa ta a wannan ramin. Ka tuna abokinka kuna harka ana mutunci, a ce wani ya yi haɗari ya mutu, ku tona rami ku binne shi, wai wannan shine gatar. Ka duba wani yana cikin hada-hadar kaza, a jefa shi a cikin wannan ramin. To ko a masallacin da aka bar mu aka rurrufe wundunan nan aka ce haka za mu yi ne, za mu sha wahala wallahi. Ballanta na ramin kabarin da bai fi wannan teburin ba, wallahi bai kai wannan teburin da ke gabana ba. A tukuikuye mutum, a ɗauki tukunya a danna masa da itatuwa da ganye, a kwaba ƙasa, a lafka maka, a ɗora ma ƙasa mai nauyi. Ko daɗi ko wahala. To ya za ka samu daɗin? A nan ake tanada. Wannan addinin da ake cewa ka kula da shi, sallah akan lokaci, cin halal, karatun Qur'ani, istighfari, gyara mu'amalarka da mutane, biyayya ga iyaye, wannan shine zai sama maka haske a cikin kabarinka ka zauna lafiya. Otherwise kuma abin bai yi ba. Allah kiyaye mu. Addu'a ta ƙarshe, Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Ga wata addu'a gajeriya, Annabi yana yawaita bayan ta yi, Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Ya Allah, ina roƙonka bani aljanna, ka raba ni da wuta. Allah ka bani aljanna, ka raba ni da wuta. Allah ka bani aljanna, ka raba ni da wuta. Za ka yi ta maimaitawa wannan addu'o'in gabaki ɗayan su, yan uwana. Idan mutum ya zo yana tahiya, kafin ya sallama ake so yi. To yaya idan Allah ya jarrabe ka da liman ɗan gaggawa, shi sauri kawai yake ya maza ya gama sallar? Ka san mutane ba su da fiƙihu wani lokacin. Ina zuwa masallacin wani saboda nan da na ake gama sallah. Ya kashe ka wallahi, ya gama da kai. Ko mota ce kake hawa ta mai gudu, kullum kai motar mai gudu kake hawa, wata ran ya je afka ka a ƙarƙashin gada wallahi. Akwai waɗanda su buƙatar su ko a masallaci sharp sharp, Ba karatun kirki, ba ruku'in kirki, ba sujada mai kyau, ba za a yi sallah cikin nutsuwa, a yi sujada, ka kafa goshinka a ƙasa, ka kira Allah, ka roƙa. Haka ake so. Wannan shine ɗan lokacin da kake da shi. Duka duka minti nawa ake yin sallan farillan nan? Amma mutum a gaggauce yake, far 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 far, yana gama, "Salamu alaikum warahmatullahi, salamu alaikum," kun yi sallama, kowa ya daga ya fita. Ana ta counting, yau ka yi ta haka, gobe ka yi ta haka, jibi ka yi haka, har ya zama maka jiki, sallar ka ba ka yin ta a cikin natsuwa. Wallahi kwanan nan muna sallah da wani, mun je wani meeting ne, an fito ana sallah, meeting muka yi ta wajen meeting wajen awa 5 muna meeting ɗin nan, kowa yana zaune, wurin aiki ne, dole ka zauna. Ɗaya daga cikin uwa da muke tare da shi sai ya zo muna yin sallah haka, to mun rasa 'yan rako'i. Na tausaya wa mutumin nan ƙwarai da gaske. Wallahi da ya zo, shi da ƙarshe ya zo, raka'a na rasa, raka'a biyu na rasa, shi kuma ma ko ɗaya bai samu ba, ya samu zaman tahiya ne. Insha Allah ina tsaye ina raka'ar farko har yayi biyu. Allahu akbar, sami Allahu liman hamd, Allah. In ya kafa goshin nan, kaga ya dungura ya haka, na ci to wannan yana ma yin tasbih kuwa, yana goga goshin sai ya daga, yana goga sai ya daga, yana goga sai ya daga. Ni dai ina jin ina ruku'i a raka'a ta biyun nan, ina ruku'i, mutumin nan tuntunin har ya idar, yana salamu alaikum, ko zikiri bai ba, kawai tashi ya tafi, zai tafi wajen wannan meeting din. Iya da ƙoƙari kuma contribution, idan an zo meeting ɗin, daga hannu ya ta bayani, ya ta bayani. Nace ka duba, yana wahala akan harkar duniya, yana contributing, amma lahirarsa dubai da ya lalata ta. Nace yanzu wannan idan a rayuwarsa haka yake meeting, ake yake sallarsa kullum, ai an yi asara malam. Malam, babu nutsuwa kwata-kwata a ciki. Da ya sunkuya zai daga kawai, yana sunkuya ya daga kawai, yana sunkuya ya daga kawai, yana sunkuya ya daga. Akwai wanda su kuma haka suke sallar su. Karka yadda, wallahi tallahi, idan ka ga shedan yana jarrabar ka.